Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya sanya hannu a wata sabuwar dokar da za ta kawo sauyi a ƙasar Burkina Faso. Sai dai wannan doka wasu suna ganin sauƙi ko kuma matsi ga waɗanda abin ya shafa. Wannan doka ita ce kamar haka. Daga wannan rana za a ɗinka ɗaukar fursunoni na ƙasar Burkina Faso domin a kai su gonakan gwamnati don su ci gaba da noma domin ci gaban ƙasar Burkina Faso. Wannan ƙuduri dai shugaban ƙasar Burkina Faso ya ɗauke shi ne yayin da yake gudanar da wani ɓangare na kawo ci gaba a ɓangaren harkar noman ƙasar Burkina Faso domin ci gaban ƙasar Burkina Faso. Wannan tsarin an yi shi ne bisa sauƙaƙa ma 'yan fursunonin samun sauƙin hukuncin da aka yanke musu a gidan prison. Yadda hukuncin yake kasancewa kamar yadda aka rawaito, inda ake cewa duk fursunan ƙasar Burkina Faso wanda aka kawo shi gonakan gwamnati ya yi noman wata guda zai samu sassaucin watanni 2 daga cikin hukuncin da aka yanke mishi na zaman gidan yari. Ga yadda hukuncin yake tafiya idan ba ku gane ba. Ma'ana, idan an yanke maka hukuncin shekara guda da wata 2, idan aka kai ka wa'innan gonakai na gwamnati ka yi noman wata guda, yanzu a dokance hukuncin da ya maka saura shine shekara guda. Duk noman wata guda zai ba da rage maka zaman gidan kaso na wata 2. Yanzu haka 'yan ƙasar Burkina Faso da dama sun yi farin ciki da wannan tsarin da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kawo, wajen ganin wannan tsarin zai rage ma ƙasar Burkina Faso da dama wajen matsalar samun kayayyakin noma wanda za a gudanarwa, kuma zai kawo sauƙin zaman gidan 'yan kason da suke yi a banza. Inda wani rahoto ma yake cewa duk noman da za ka yi kuma gwamnati za ta ware maka wani kasonka na ladan aikinka duk da wancan sassauci da ake maka dangane da harakar wa'adin da aka yanke maka a zaman gidan kaso. Hakan yana ba da damar idan mutane da dama suka yi noma, idan lokacin sakin su ya yi, kuma gwamnatin ƙasar za ta ba su wani tallafi wanda idan suka shiga cikin jama'a sun samu wani hali da za su iya gudanar da rayuwarsu ko sun samu wani jari da za su iya gudanar da wani kasuwancinsu. Musamman matasa na ƙasar Burkina Faso sun ji daɗin wannan ƙuduri da gwamnatin ta ɗauka ta Burkina Faso, domin ganin hakan ne zai sa mutane da dama su samu ayyukan yi dangane da wa'innan abubuwa da gwamnatin ta fitar da shi wajen ganin ta bunƙasa harkar noma a ƙasar Burkina Faso. Mutanen ƙasashen Mali da ƙasar Nijar suna kira ga gwamnatocinsu da su yi ƙoƙari su yi irin wannan tsarin wanda ƙasar Burkina Faso take shirin aiwatarwa wajen ganin ta kawo sauyi ga dukkanin al'ummar ƙasashen na wannan ƙasar nata gaba ɗaya. Idan ba za ku manta ba, wa'innan ƙasashe suna tafiya ne a duk lokacin da suka ɗauki wani hukunci suna ɗaukar hukunci iri ɗaya. To wannan hukunci dai da shugaban ƙasar Burkina Faso ya ɗauka, Kaftin Ibrahim Traore, ya ma al'ummar ƙasar da dama daɗi wajen ganin zai tallafa ma mutane wajen samun aikin yi, kuma zai kawo sauƙin rayuwa ga su mutanen da suke gidan prison ɗin, domin hakan zai ba su damar sassabta hukuncin da aka musu. Za ka kawo ƙarshen hukuncinka cikin wasu 'yan watanni, kuma za ka fito gidan prison wannan da wani jarinka wanda za ka iya samun abin da za ka gudanarwa a cikin ƙasar. Dama mutane da dama rashin abun yi ne yake kai su har gidan kason su aikata wani laifi wanda zai sa a kai su gidan kaso. Dangane da wannan tsarin, dama tuni ƙasar Burkina Faso ta shirya. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasar Burkina Faso an ga inda ya shigo da kayayyakin noma, motoci na zamani kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Noman da wa'innan 'yan kason za su yi ba noma ba ne ba mai wahala, noma ne irin na zamani. Za su yi haka ne dai kawai domin su sauƙaƙa hukuncin da aka yanke musu na zaman gidan kaso da suke yi a banza, ba sa amfanin gwamnatin ƙasar da komi sai ma ci da su da ake yi. Amma wannan tsari da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kawo, tabbas wannan tsari zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Burkina Faso kuma zai kawo rage aikata manyan laifuffuka a ƙasar Burkina Faso, domin duk ɗan kason da aka fitar da shi bayan ya kammala wannan noma zai samu abun da za yi.
Domin gwamnatin ƙasar za ta ba shi tallafi a ƙarshen wa'adin zaman shi da ya yi na gudanar da wannan aiki a cikin ƙasar Burkina Faso. Shin ya kuke ganin wannan tsarin da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta fito da shi? Tabbas wannan tsarin zai kawo sauyi a ɓangaren noman ƙasar Burkina Faso har ma da maƙwabtan ƙasashen na Burkina Faso kamar su ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar su Benin ma. Duk wannan tsarin zai kawo sauyi dangane da harkokin nomansu, domin idan suka yi koyi da wannan tsarin, tabbas na tabbata waɗannan ƙasashe su ma za su samu tabbacin cewa wannan tsari. Cikin jawabin da Kaftin Ibrahim Traore ya yi, ya ce dalilinsa na kawo wannan tsari domin su ƙaurace ma yadda Turawan mulkin mallaka suka mallaki 'yan Afirka. Ya ce yadda muke ajiye fursunoninmu a ƙasashenmu na Afirka irin tsari ne yadda Turawan mulkin mallaka suka mallake mu, kuma har yanzu da wannan tsarin ne muke gudanarwa, muke ajiye fursunoninmu a gidajen kaso. Maimakon a fiddo su su yi amfani, a'a, sai dai a rufe ka baka komi a cikin gidan kason nan, kuma sai dai gwamnatin ƙasar ta ci da ka. Amma wannan tsarin zai kawo sauyi ga rayuwar fursunonin, kuma zai kawo sauyi ga al'ummar ƙasashen wanda suka gudanar da wannan tsari. Domin idan aka ba ɗan kaso damar ya fito ya yi noma na wata guda, za a rage mishi watanni 2 daga cikin hukuncin da aka yanke mishi. Tsari ne wanda zai tallafa ma rayuwar shi, kuma tsari ne wanda zai koyon aikin yi. Kuma bayan koyon wannan aikin yi, kuma gwamnatin ƙasar idan wa'adinka ya ƙare za ta baka wani jari wanda za ka je ka ci gaba da ayyukanka. Idan noman kake so ka ci gaba da shi, za ta baka. Duk wani aikin da kake so za ta tallafa maka a wannan ɓangaren don ka je ka ci gaba da yin aikinka. Ka ga wannan tsari zai haifar ma ƙasar Burkina Faso ɗa mai ido, domin zai kawo sauyi kuma zai kawo rage rashin aikin yi a cikin ƙasar Burkina Faso. Shin ya kuke ganin wannan tsarin da ƙasar Burkina Faso ta kawo? Tsari ne wanda zai kawo sauyi a ƙasar Burkina Faso. Tsari ne wanda duk kowace ƙasa ta Afirka idan ta ɗauki irin wannan tsarin, tabbas za su samu sauye-sauye dangane da harkar nomansu, kuma za su samu ci gaba kan abin da ya shafi harkar nomansu. Amma za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire. Shin kuna ganin wannan tsarin tsari ne mai kyau ko kuma tsari ne wanda zai kawo ɓarna a cikin al'umma? Sai mun ji ra'ayinku, mun gode. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kar da ma ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Duk zarar da muka ɗora sabon bidiyo za ka same shi.